Muna tsamo darussukan da suke ciki ba don komai ba, domin aikatawa a cikin rayuwarmu, ko ma yi sa'a mu gama da duniyar nan lafiya. Allah ka dace da mu. Muqaddimar da malam ya kawo a farkon littafin ba zai yi mu tsallake ta ba. Dole mu karanta ta domin da akwai wasu darussuka a ciki kafin mu fara karatun hadisan kai tsaye. Allah ya tada. Malam ya ce alhamdulillahi alwahid alqahar alaziz alghaffar mukawwir al-layla ala an-nahar tazkiratan li ulil qulubi wal absar wa tabsiratan li zawil albab wal i'tibar. Godiya ta tabbata ga Ubangiji wanda yake makaɗaicin sarki guda ɗaya tilo da ba shi da abokin tarayya. Alƙaharu, wanda yake marin jayi mai cikakken iko akan bayansa. Al'azizu, mabuwayin sarkin da ya fi ƙarfin kowa. Algafaru, kuma mai yawan gafara a bisa bayansa, musamman waɗanda suka nemi gafara. Mukawwirin laila ala nahar, Ubangiji ta'ala mai wannan siffofin ko mai wannan sunayen shine wanda yake shigar da dare a cikin yini. Mukawwir ma'anarsa al-mulkin, wanda yake shigar da dare a cikin rana ko a cikin yini. Ba dan kuma yake ta yin wannan abu ba. Kullum Ubangiji ta'ala yana ta wannan aikin. Dare ya tafi, rana ta zo, rana ta tafi, daren ya zo. Wata ran ya shigar da wannan cikin wannan, wata ran ya shigar da wannan cikin wannan. Duka yana yin wannan ne domin tunatarwa li ulil qulubi, ga ma'abota lafiyayyar zuciya, wal absar, ma'abota basira. An gane? Waɗanda suke zuciyarsu tana gani, ba idansu ba ne kaɗai yake gani. Waɗannan mutane, jujjuyawar dare da rana su ya ishe su wa'azi, ba sai an ce da su wani abu. Ina fata an gane. Sannan wa tabsiratul halau, dan yin nuni li zawla albabi wal i'tibar, ga ma'abota kaifin hankali, ma'abota lura. Sai ce allazi aiqadha min khalqihi man istafahu fazahadahum fi hadhihi ad-dar wa shagalahum bi muraqabatihi wa idamatil afkar. Yace a cikin shi Ubangiji ta'ala, a cikin bayansa waɗanda ya zaɓa a cikin halittarsa, ya zaɓi waɗansu. Kun gane? Tsaya ka ji, kana cikin wanda aka zaɓa ko baka ciki? Allah ka sa mana ciki. Waɗanda ya zaɓa a cikin halittarsa, abin da ya musu faza hadahum fi hadhihi dar, sai ya sa musu gudun wannan gidan, wannan gidan da muke rayuwa a ciki, sai ya sa musu gudunsa. Wataƙila ka ce, to ya za mutum yana cikin gidan kuma ya yi gudun gidan? Wanda yake da tanadi a tare da shi da wani shiri na musamman don wancan gidan da zai koma, to shi ne wanda yake gudun wannan gidan da muke ciki. Ba ana nufin ka ƙaurace wannan ɗin gidan ta hanyar baka neman kuɗi, baka yin ado, baka jin daɗi, baka kaza, baka kaza ba dan zaka bar gidan. A'a, ba wannan ake nufi ba. A'a, wani shiri kake na tafiya wancan gidan? Idan an ganka akwai cikakken shiri a tare da kai na tafiya wancan gidan, wannan yana nuna wannan gidan baka saki jiki da zamansa ba. Jama'a, mun lura. Wanda ya saki jiki da zaman wannan gidan shine wanda baya kowane irin tanadi, ba ruwansa kawai. To su waɗannan waɗanda ya zaɓa, ya kimsa musu gudun wannan gidan ta wace hanya? Ta hanyar yin takatsantsan da duk abin da za su nema a wannan gidan. Ba sa yarda su jawa kansu fishin Allah a ƙoƙarinsu na su samu wannan abu. Sannan suna yin amfani da abin da duk Allah ya ba su a nan domin su gina wancan gidan da can. An fahimta?
Don haka su ne waɗanda aka gudar da su wannan gidan. Wa shagalahum bi muraqabati, kuma ya shagaltar da su da kullun ƙoƙari suke suna ganawa da shi Allah din, suna gadin kansu a matsayin ba za su san amur ba. Kun gane? Gadin kanka da kanka, ka rinka gadin kanka, kullun kana tuno Allah, ba za ka saba masa ba, kuma kullun kana so ka yi duk abin da zai yarda da kai. Wannan kana gadin ka, kai ne wanda kake gana da Ubangiji. An gane? Sannan wa idamatul afkar, ya dawo musu da tunani, kullun suna tunanin me zai kasance gobe, ya za su samu wancan gidan. Ina fata an fahimta. Aha. Wa mulazamatul itti'ad wal iddikar, kuma sun lazimci wa'azantuwa a kowane lokaci, wal iddikar, da kuma tunani akan me zai zo. An gane? Yace wa faqahum lime lidda'ab bid'ati, ya datar da su, an gane, da shiri wajen bin Allah din. Wa ta'ahudu lidaril qarar, kun gane, da yin tattali domin wancan gidan da in aka je zama ake a cikin sa dindindin. Kullun suna tattalin yaya wancan gidan zai kasance. Ina fata an gane. Sannan wal hadar mimma yuskhituhu wa yujibu darul bawar. Kunji? Wal hadar, kuma suna kiyayar dukkan abin da zai fusata Ubangiji. Wa yujibu, ya wajabtawa mutum shiga cikin gidan niyasu, shine darul bawar. Ai abu ɗaya ne, duk abin da zai fusata Allah, to daga ƙarshe kuma shi zai kai ka wancan gidan da baka so. An fahimta? Wal muhafazatu ala zalika ma'a tagayyur ahwali wal atwar, kuma sun kiyaye akan haka ne. Menene zai fusata Allah? Suna taka tsantsan, ba sa yadda su aikata, tare da cancanjawar yanayi da cancanjawar zamaninnika baya sa su zamanto sun barata, sun kauce daga kasancewarsu mutanen Allah sun koma mutanen banza. Wannan canjin zamani baya sa su zama haka. Jama'a, kun gane? Ma'ana su waɗannan mutanen dan sun canja gari ba sa tashi daga mutanen kirki su koma mutanen banza. Dan zamani ya canja, wannan canjin zamanin baya sawa rayuwarsu ta canja daga kirki zuwa ga rashin kirki. Ina fata an fahimta. Sai ce to ubangijin da ya yi wannan, Ahmadu, ina gode masa. Kun ji? Abulagal hamdi ko abulagal hamdi, mafi ƙwaƙwalwar godiya. Wa azkahu, ina tsarkake shi. Kun ji? A mafi tsarkakuwar godiya. Kun ji? Sannan wa ashmalahu, mafi gamewar godiya. Sannan wa almahu, mafi haɓakar godiya. Ina godewa Allah wata irin godiya mafi kaiwa matuƙa, mafi tsarkaka, mafi gamewa, mafi haɓaka. Ya ce wa ashhadu an la ilaha illallah, ina shaidawa babu abin bauta bisa cancantar bautar sai Allah shi kaɗai, albarrul karim. An gane? Duka waɗannan sunayen Allah. Ar-ra'ufur rahim. Albarru, menene ma'anar sunan Allah albarru? Na'am. Albarru, jama'a, suna ne daga cikin sunayen Allah. Ubangijin da yake tseratar da bayansa a kowane irin hali suka samu kansu. Alkarimu, ubangijin da yake mafi girman ƙudura. An gane? Arra'ufu, mafi tausasawa bayansa. Arrahimu, mai jin ƙan bayansa muminai waɗanda suka yi da'a. Wa ashhadu anna Muhammadan, ina shaidawa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam abduhu wa rasuluhu, bawan Allah ne kuma ma'aikin Allah ne. Wa habibuhu wa kalilu, masoyin Allah ne kuma badaɗinsa ne. Alhadi ila siratal mustaqim, shine mafi mai shiryarwa zuwa tafarki madaidaici.
Adda'i ila dinin qawimin, mafi wanda yake kira zuwa ga addini madaidaici. Salawatullahi wa salamuhu alaihi, tsiran Allah da amincin Allah su tabbata gare shi, wa ala sa'irin nabiyyi, tsiran Allah da amincin Allah ɗin nan dai su ci gaba da tabbata akan sauran annabawa, wa ali kullin, da alayen annabi Muhammad dukkaninsu, wa sa'ir salihin, da sauran managartan bayan Allah. A nan gurin na shigo, a nan gurin ka shigo. An gane? In dai na yi ƙoƙari na zama salihin ba, in ka yi ƙoƙari ka zama salihin, har da kai a cikin salatin Allah. Allah kai gama zama salihin. Sai ya ce me? Sai ya ce amma ba'du, amma bayan haka, dukkanin abin da muka karanta guda biyu ne kawai a gurin. Mun yi wa Allah kirari, mun yi salatin annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace bayan haka, faqad qala Allah ta'ala, haqiqa Ubangiji ta'ala ya ce, wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Allah ya ce ban halicci mutum da aljan ba sai dan su bauta mu. Yanzu shimfiɗar da ya kafin ya ce komai sai ya maka shimfiɗa da wannan aya. Wannan yana nuna cewa yana so ya yaye zuciyarka gabarin waɗansu abubuwa da suka rataye a ciki, ya kai ta zuwa ga wani fage na kawai kana kallon menene dalilin zuwan ka duniyar nan. Dalilin zuwan ka duniyar nan shine bauta. To ai ko abin da ka zo duniyar dan shi, bai kamata ba a ce ka sake shi ka kama abin da ba dan shi ka zo ba. An halatta maka kai noma, kai kiwo, kai kasuwanci, kai aikin gwamnati, dukkaninsu domin su taimaki bauta. Kun gane? Kai kasuwa don ka samu abincin da zaka cika bauta wa Allah. Kai aikin gwamnati don ka samu abincin da zaka cika bauta wa Allah. Kai noma, kai kiwo don ka samu rufin asirin da zaka zo kai bautar Allah cikin kwanciyar hankali. Idan ya zamanto waɗannan abubuwan sun zo sun hana ka bautar, to shi kenan kuma yanzu ka saki abin da ka zo duniyar saboda shi, ka riƙe abin da ba da shi ka zo ba. Kun gane? Da haka yi maka shimfiɗa da ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ban halicci mutum da aljan ba sai dan su bauta mu. A wani guri, ina jin ko suratul Qasas, Ubangiji ta'ala ya ce fabtagu inda Allahi rizqa. Kun ji? Fabtagu inda Allahi rizqa. Sai ya ce me? Wa abduhu washkuru lahu. Ku nemi arziki a gurin Allah, kuma ku bauta wa Allah, kuma ku gode wa Allah. A ƙarshe ya ce ilaihi turja'u. Tun da aka gwama waɗannan abubuwan a guri guda, ku nemi arziki a gurin Allah, wa abduhu, ku bauta wa Allah din. Wannan yake nuna maka bautar Allah ba ta hana neman kuɗi, neman kuɗi ba ya hana bautar Allah. Kun gane maganar? Kana nan kana neman kuɗin ka, zaka bauta wa Allah, kuma wallahi ka samu aljanna. Kun lura? Shi yasa masu farar dabara duk inda suke ba sa yarda su jefar da bauta, su ce nan fage ne na rayuwa, ai ba zancen lahira a nan gurin. A'a, ba daidai ba ne. A shago kake, kafin kwastoma ya zo, ɗauki Ƙur'ani ka rinka karantawa. Kun lura? A kamfani kake gurin aiki, ka rinka muraƙaban lokacin sallah. Da zaran aikin kamfani ya hana ka aikin Allah, to aikin kamfanin ya ɓaci. Kun lura? Don haka Allah ya ce ban halicci mutum da aljan ba sai dan su bauta mu. Ma uridu minhum min rizqin, ba na neman arziki a tare da su. Ba wanda zai mutu Allah ya ce gidanka nawa. A cikin tambayar da ake a lahira akwai wannan? Babu wannan. Motar ka nawa? Yanzu duk kamfanonin ƙasar nan ba naka? Allah baya wannan tambayar. Shine ce ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun. Allah ce bana buƙata daga gare su su ciyar da ni ko su bani wani abu. Duk abin da ka gani ka bayar, ko a babin ciyarwar ne, ƙarshen abin zai dawo kanka ne. Ina fata an fahimta. Malamin shi fada da wannan ayar sai ya ce wa hada tasrihun bi annahum khuliqu lil ibada. Wannan magana ce a fili.
Shine tasrih. Magana ce a fili da take nuna cewa su bayi an halicce su ne don ibada. Fa haqqa alaihim al-i'tina'u bima khuliqu lahu. Kundi wal i'rad an hudud dunya. Tunda ko haka ne, an halicce ka dan bauta ko, to lalle ya zama wajibi a kansu su bayi al-i'tina'u bima khuliqu lahu, su tsaya su lura, su kula cikakkiyar kulawa da abin da aka halicce su saboda shi. Kun lura? Baya halatta a ce an samu wani mutum musulmi bai iya sallah ba jama'a. Wallahi ko ji abin da ne ta gargaɗi a can gurin kenan a majalisin malam akan wannan issue din. Mutum shekara 60, shekara 70 a duniya bai iya sallah ba. Wai me yazo yi? Wannan mutumin ran da ya je gaban Allah, wani irin hanzari zai iya yankewa kansa? Allah ya ƙara maka shekaru 60, 70, 50 a duniyar nan. Kun lura? Amma saƙon da Annabi Muhammad ya zo da shi kaf, duk aikin da yake ciki ba kamar sallah, amma kai kuma sallah ma baka iya ba. Ina nan can kuma sauran? Eh, ya salam. Wallahi jama'a, ba yin sallah ne burgewa ba. Wa ya iya ta? Wa yake yin ta yadda ma'aikin Allah ya karantar? In dai mutum ya yi sallah a gaban Annabi, manzo Allah yana kallon sa, sai da ya kammala sallar nan gaba ɗaya ya zo za su gaisa da Annabi. Manzo Allah ya ce: "Irji fa salli fa innaka lam tusalli." Ba Allah, ko ma kai sallah, ai ba kai sallah ba. Yayi sallah ba ya kare, amma manzo Allah ya ce ba kai ba. Ya kuma sake ta biyu, manzo Allah ya ce ba kai ba. Ya kuma sake ta uku, ma'aikin Allah ya ce ba kai sallah ba fa. Kun gane? Manzo Allah zai mai da shi karo na huɗu, ya ce: "Wallahi ya Rasulullahi, ma ahsanu ghayraha fa'allimni." Wallahi ya ma'aikin Allah, ba zan iya yin wata sallah da ta wuce wannan kyau ba, kawai koya mu. To a nan gurin ya kamata ka ɗau darasi. Mutumin nan sai ya ce da manzo Allah mai, sai ya ce koya mu. Yanzu kai gurin wa ka je koya maka sallah? Duk wanda zai sallah ba irin wacce manzo Allah ya koya wa wannan mutumin ba fa, to wannan sallar tasa tana komawa zuwa ga irin sallar wancan mutumin ta farko. Ma'ana yayi sallah amma bai sallah. Dan haka malam sai ya ce in dai mun gane cewa Allah ya halicce mu dan bauta, kun gane? Sai ya ce to fa haqqa alaihim, ya zama wajibi gare su su bayi al'itina'u, cikakkiyar kulawa, lima khuliqu lahu, ga abin da aka halicce su saboda shi, wal i'radu, da kawar da kai, kun ji, an huzuzud duniya, gabarin karakitai, gayyace-gayyace, abubuwa iri-iri na ɗaukar hankali na duniya. To ya zama wajibi ya kau da kai gabarin su. Kullum idan sai ya riƙa kallon menene makoma. Kullum shirinsa yaya za a yi gama da wannan filin lafiya. Kullum shirinsa ya za a yi in ya je lahira ya huta. Kun gane da can? Menene duniyar ne? Ba komai bace ba. Shi yasa aka samu manyan malamai suka dinga rubuta littattafai, su ne mutane jan kunne akan su kiyaye duniyar nan. Littattafai suna nan ba adadi, shi'iran wa nasara. Wani an yi da waƙa, wani an yi da rubutun zube, ana ja maka kunne akan bisannu. Ali bin al-Husayn ya ce: halid dunya wa ma fiha jami'an siwa ru'yal manam aw al-gubari. Duniyar nan da kike ganin ta da abin da yake cikin ta ba komai bace ba face abin da bai wuce ganin mafarki ba ko kuma kura. Ka ga yanzu a mafarki in bacci ya daɗi, yanzu ka yi mafarki ka zama gwamna ko ka zama ciyaman ko kuma gaba ɗayan shi ne yake ta wasa da kai, yake nuna maka yanzu ko ka zama alhaji wani ko kaza ko kaza, iya ta nuna maka. Akwai wanda zai tashi daga mafarki ya a mafarki ya ga ya zama mai kuɗi, kuma ya tashi daga mafarki ya ce gaske ne, yana farkawa shi kenan. Awul gubar, ko kuma wata kura ce da ta tashi daga nan gurin. Idan kura ta tashi a nan lokacin da kake wucewa, sai ka je ka ba da labari a can gaba, kace kura ta tashi a can gurin, wani sai ya karyata ka. In aka dawo gurin za a ganta ta kwanta, ta tafi inda za ta.
To haka wannan duniya take. Kun gane maganar? Ta yi suwaru wayar manami awul gubani. To sai ya ce me? Sai ya ce don haka aradu wal irada an huzuz duniya, ko da kau da kai gaban al'amura na duniya, abubuwa na jin daɗin duniya. Ta me ake, ta ya ake kau da kai gaban abubuwa na jin daɗin duniya? Sai ce bizahadati, ta hanyar gudunta. Fa innaha daru nafadi, domin ita gida ne da yake karewa kat. Ka gani, in gidan bai kare ba, kai in ka kare ba shikenan ba. In ba a san yadda za a yi maka kwatancen karewar duniya ba, amma ai a kusa za a yi maka kwatancen karewar kanka ka fahimta. Domin me? Da kai aka binne abokinka, da kai aka binne abokin abokinka, da kai aka binne mutumin da bai kai ka shekaru ma ya mutu. Eh? Saboda haka in dai kai ka kare, zance ya kare, shikenan. Abinda ka tara ya zama nawa? Ya zama nawa gada. Wa ma huznahu min hillin wa hirmin yuwadda'u fil banina wa fil banati. Haka haka za yi. Sai ya ce la muhallal ikhlal, ba gurin dawama ba ne ba. Sannan wa markabu uburin, kaji gurin da za a hau a tsallake ne. La manzil hubur, ba gidan farin ciki ba ne. Hubur ma'anarsa asrur, ba gidan farin ciki ba ne wannan duniya. Sannan wa mashara'u infisamin, kaji la mawqin dawamin, guri ne da ake yaye mutum, ko kana cikin santa sai a ɗauke ka. Haka ya ce wa in kana al-harisu ala sawai, wa in kana al-harisu ala sawai. Da Allah ku samu littafin nan Ali bin Husaini ku karanta shi saboda ku ji yanda yawa duniya. Yana da haka dama sunan littafin mame Zuhudu, Kitabul Zuhud. Ali bin al-Husaini, jikan ma'aikin Allah, ko ce jikan Sayyidina Ali, shine wanda yayi wannan Kitabul Zuhud. Yace la mawdin dawamin, ba gurin zama ba ne ba. Wali hada kana al-ayqadhu min ahliha humul ubad. Kaji, dan haka duk mutanen da suke mafiya farkawa a cikin duniya, kun gane, mutanen da suke mafiya farkawa su ne masu bautar Allah, waɗanda suka riƙe bautar Allah ta zame musu jini, ta zame musu tsoka. Al'ubadu rai dare a cikin nafila suke, a cikin karatun Alƙur'ani suke, ba sa shagala, ba sa makara, ba sa fasawa. Yau da kullun ya zame musu jini, ya zame musu tsoka. Kun gane? Ga Qur'ani a ɗakin ka yana ƙura, ko taɓa ba ka yi, ba ka shirya tafiya lahira ba. Manzo Allah fa ta yi harafi ɗaya lada 10, ko ba gane ba ne? Sallah ko barillar ma bata samu da kirki ba, ballanta na nafila, to baka shirya tafiya lahira ba. Kai ɗan nan gari ne, ko ba gane ba ne? Ma'ana kana kallon kanka a matsayin zama za a yi a wannan gurin. Da dai ka san cewa za ka bar gurin, to da ka yi shirin tafiyar. Dan ba wanda ya kan zai hau hanya bai mata shiri ba face sai ransa ya ɓaci. Kun gane? Tabi Ali bin Husayn ya ce ta'ahab lil maniyati hina tagdu ka annaka la ta'ish ila rawahi. Ka tsaya kai tattalin barin wannan garin lokacin duk da kawai gari kaman ba za ka rayu zuwa yamma ba. Da gari ya waye, sallar asuba a jami'i, kafin asuba ma kai waɗansu abubuwa da za ka tsere wa sa'a. Ko kun gane? Ba za ka farka tun wuri kai waɗansu ‘yan nafilfili da waɗansu karance-karance da waɗansu addu'o'i da waɗansu istighfari tun kafin liman ya zo masallaci, domin Allah ya ambaci almustaghfirin bil ashar, masu yin istighfar daidai lokacin sahur suna da wata daraja ta musamman. A nan wurin za ka tsere wa sa'a.
Kun gani? Ala inna sibaqa sibaqa zuhudin amma fi gairi zalika min sibaqi. In dai tsere ne za ka yi da wani mutum, gasa za ka yi da wani mutum, to yi gasa da shi a wajen aikin alkhairi da gudun duniya. Duk gasar da aka yi ba wannan ba, ana ɓata kai lokaci ne kawai. Sai na tarar da wani, to in ka tar da shi sai me? Sai na wuce wani, to in ka wuce shi sai me? Ba wata amsa ba. Ina amsa take? Yi ƙoƙari ka fi shi alkhairi ran da za ka je lahira ya zama to hangenka yake ba gurin kuɗe ba. A nan ne tsere yake, a nan ya kamata a yi competition jama'a. Kun ji? Amin wa iyaku. Da haka sai ya ce mafi farkawa a cikin mutanen duniyar nan, haji, su ne masu bauta Allah. Wa aqalin nas, kuma mafi hankali a cikin mutane. In aka ce maka lalamo mutum mafi hankali, wa za ka ɗauko ne? Kai a naka kiyasin wa za ka ɗauko? Malam sai ya ce huwa zuharu, su ne masu gudun duniya. Wanda ya fi kowa hankali shi ne wanda kullum shirin barin garin yake. Ina fata an gane. Wa qala ta'ala, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce inna ma masal hayatid dunya kama in anzalnahu minas sama'i fakhtalata bihi nabatul ardi mimma ya'kulu an-nas wal an'am hatta idha akadat al-ardu zukhrufaha wa zayyanat wa dhanna ahluha annahum qadiruna 'alayha ataha amruna laylan aw naharan faja'alnaha hasidan ka'an lam taghna bil ams. Malam ya kawo wannan ayar domin Allah ta'ala ya yi mana wani tashbihi a nan gurin. Ai kun san tashbihi, kamanta wani abu da wani abu domin akwai wata fuska da suka yi daidai. Allah ya kamanta mana duniyar nan gaba ɗayanta da me? Da damuna. Gona da ake yi shuka da damuna. Sai Allah ya kamanta mana duniya da damuna. Me yasa ya kamanta mana? Me ya fuskar tashbihi? Ta ina suka yi kama? Yana so ya nuna mana sur'atul zawal. Sur'atul zawal, saurin wucewa. Kun ji? Sai ya ce rayuwar duniyar nan baki ɗayanta kama in anzalnahu minas sama, kamar ruwa ne muka saukar da shi daga sama. Da muka saukar da shi, faktala da bihi nabatul ard, sai ƙwayoyin ƙasa suka cakuɗa da wannan ruwan. Da ruwan ya sauko ya shiga ƙasa, akwai ƙwayoyi a ƙasa, da wanda aka shuka da wanda ba a shuka ba. Da ruwan ya cakuɗa da ƙasar, ga ƙwayoyi kuma iri kala-kala a cikin ƙasar, mimma ya kuɗin nasu al'am, daga abin da mutane suke ci, gero, dawa, masara, shinkafa, gyaɗa, wane ne wane ne, wal an'am, da abin da dabbobi suke ci, ciyawoyi kala-kala. Kun gane? Hatta idza akhadhat al-ardu zukhrufa, har sai da ƙasar nan ta ɗauki ado, ma'ana ta kore tsar, har shiga ake a ɗau hoto. Kun lura? Mutum ya shiga ciki a yi shooting ɗinsa ya ɗora wannan, masha Allah, da muna ta yi kyau. Abun sha'awa. Wa zayyana, Allah ta'ala ce mana ta yi ƙawa. Manomi in ya tafi gewaya, musamman irin da yamman nan a daidai lokacin ba fari, aba mala, abin sha'awar ya isa. Ya ce wa zanna ahaduha annahum qadirun alayha. Masu gonakin nan har suka rinka tsammanin masu wasu iko ne akan ta. Sai mutum ka yana cewa bana in yanke shinkafa ta mota zan siya. Me yake tsammani? Yana da iko akan gonar. An gane? In na yi harvesting ɗin masara ta, aure zan yi. Alwashi iri iri. Yana tsammanin yana da iko akan gonar. Allah sai ya ce mana ataha amruna lailan aw nahara. Sai al'amarin mai zo gonar ko da dare ko da rana. Idan al'amarin mai zo gonar, faja'alnaha hasidan, sai mu sanya ta girbabbiya ka Allah ta gana bil amsi, kaman ba ita bace jiya jiyan nan take kore tsar. Ta tafi. Ɗayan biyu, ko dai damunar ta wuce an zo an girbe, sai ka ga gurin yadda ka san ba a taɓa amfani a gurin ba, ko kuma Allah ya sako wani fari ya zo ya tafiyar da amfanin gonar ya ƙone shi. A banan nan akwai yankunan da aka yi wannan abu.
Sai da amfanin gona ya kai ga ya shanye kan mutum, sai Allah ya ɗauke ruwansa, sai gonar ta zama karmami. Akwai guraren da aka musu haka a banan nan a ƙasar wajen Nigeria da wajen abin nan. Ina fata an gane. To a taƙaice dai, ko ba ƙonewa ta yi ba, ko ba bari Allah ya sauko ta lalace ba, akwai lokacin da kanka za ka zo ka girbe ta, saboda a lokacin baka buƙatar wannan koren. Idan ka girbe ta da kanka, ta nuna kenan. In aka dawo gurin kamar jiya ko shekaran jiya, ba shi ba ne yake kore tsar, yanzu ya koma ƙasa kawai ake gani, ba komai a gurin. To yanda wannan gonar jiya take abin sha'awa har ana ɗaukar hoto, yau ba komai, haka wannan duniyar za ta zo wata rana ba kowa ba komai. In ka gane misalin abin da Allah yake musanta mana, wannan rayuwar da muke yi, nan ita ce unguwa kaza, nan ita ce unguwa kaza, nan decoration da ƙawa iri-iri, mutane su nasu, gwamnati ta nata. Duk birnin da ka sani haka ake ta ƙoƙari ta amirul balad, wai a raya garin ya zama kamar Turai. Hawa mala kuma gani nan can ba dukkaninsa gaba ɗaya, in kasuwar ta ƙare sai ka zo ka tarar ba kowa. Haka Allah ya ce zai wa duniya. Ina fata an gane. Ubangiji ta'ala ya ce haka nan ne, eh haka ne, kazalika nufassil ayat, haka muke biyin bayanin ayoyi dalla dalla, liqaumin yatafakkarun, ga mutanen da suke ma'abutan tunani. Jama'a, abin da Imam Nawawi yake so ya nuna mana, kaga duniyar nan yanda ta rayu, yanda ta ƙawata, yanda ta bunƙasa, to yanda kaga gona ta bunƙasa wani lokaci an girbe babu ita, haka wannan duniyar babu ita. Don haka kai shiri na za ka batta, kai shiri na cewa wancan gidan da za ka shi ne gidan dawwama. Ina fata an gane. Lalle kam Allah ka ba mu ikon yin shiri. Malam ya ce wal ayatu fi hadal ma'ana kasira, ayoyi a wannan ma'anar da suke nuna duniyar mai saurin gushewa ce, mai saurin tashi ce, mai saurin tafiya ce, ayoyi ne da suke da yawan gaske. Walaqad ahsana alqa'il, haqiqa wani mai magana ya kyautata magana, ya ce inna lillahi ibadan futina lallaqud dunya wa kaful fitina nazaru fiha wa falamma alimu annaha laysat bihayyin watana ja'aluha lujjatan wattakazu salihal a'mali fiha sufuna. Yace Allah yana da wasu bayi masu kaifin basira, masu kaifin hankali. In aka ce faɗin mutum mai kaifin hankali, mai hangen nesa, kun gane? To Allah yana da bayi masu kaifin hankali da hangen nesa. Kaji da suka tsaya suka nazarci duniyar nan sosai, ɗallaƙun duniya, sai suka sake ta saki uku ba kome. Haka suka yi wa duniya. Don me suka yi wa duniya saki uku? Kaful fitina, sun ji tsoron fitinarta. Akwai fitina a cikin duniyar nan, kun gane? Nazaru biha, sun yi nazari akan duniyar. Da suka yi nazari, falan ma alimu, yayin da suka gane cewa annaha laysat wadanan lihayyin, ita ba gurin zama bace ga mai rai. Kun lura? Annaha laysat wadanan lihayyin. Kun gane yadda ne fasara ai? Ita ba gurin zama bace ba ga mai rai. To gaba ɗaya duniyar nan ja'aluha lujjatan, sai suka ɗauke ta a matsayin tafiya nake, ga wani ƙaton ruwa a gabana, ba shi a cikin budget ɗina, amma yanzu gashi nan ba zan je inda za ni ba sai na tsallaka shi. Kun lura? To ya zan yi tsallaka? Shine sai suka riƙi kyawawan ayyuka, suka zama shine komi ko kwale-kwalen da za su shiga su tsallake wannan gurin. Wannan gurin, wannan filin da muke ciki ba shi ba ne gurin zaman. Ina gurin zaman yake? Yana can. To amma matsalar nan ɗin kuma sai an wuce ta nan za a je can. Kun gane ai? Don haka sai suka riƙi ita shi filin kaman wani ruwa ne. In ka shiga ruwa, burinka kawai ka tsallake. Akwai gurin hutawa a cikin ruwa? Akwai gurin hutawa? Babu. Ƙoƙarin da kake ka tsallake. To don haka sai suka bar duniyar nan a matsayin kawai kogi ne. Kyakkyawan aiki shine abun hawa na da zai tsallakar da ni zuwa can gaba.
Ina fata an gane. Fa idza kana hadha haluha ma wasaftuhu, in dai haka ne halin ta yadda na siffanta ma ɗinnan ita duniya. Kun gane maganar? Wa haluna, kuma mu da muke a cikin ta, wannan shine halin mu, zama za mu yi na temporary a cikin mu wuce. Wa ma khuliqna lahu, abinda aka halicce mu a cikin duniyar saboda shi, wannan ne wanda na faɗa, shine bautar.